Isra'ila ta ci gaba da lugudan wuta a zirin Gaza, inda ta kai har-har 12 a kudancin yankin. Isra'ilar ta kuma buƙaci Falasɗinawa su koma kudancin yankin domin kare kansu a yayin da take tunanin kai hari ta ƙasa. Hamas ta ce lugudan Isra'ila ya hallaka mutane fiye da 5,000 a yankin Falasɗinawa, a yayin da hare-haren Hamas suka janyo mutuwar 'yan Isra'ila fiye da 1,400. Ga wani farar hula na bayyana damuwar da yake ciki.
ليه قصف خان يونس اساس ان مدينة خان يونس هي امنه واساس انه كل الناس تيجي على خان يونس.
Ya ce an gaya mana cewa Khan Yunis na wato Khan Yunis ne tudun mun tsira, saboda haka ne kowa ke ta tururuwa zuwa nan. Amma abin da muka gani a jiya da daddare ya kasance dare mafi muni da muka gani a Khan Yunis. A halin yanzu dai waɗansu Falasɗinawa sun koma gidajensu saboda ƙarancin abinci da ruwan sha, saboda suna tunanin cewa akwai haɗari a kudanci. Haka kuma dubban Falasɗinawa na kwana a kan titi, waɗansu kuma na samun mafaka a asibitoci. Shugaban babbar cibiyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke taimakawa Falasɗinawa a Gaza ya ce akwai buƙatar a kawo ɗaruruwan tirelolin kayan abinci a kullum domin taimakawa jama'a, duk da cewa motocin dako 'yan kaɗan aka bari su shiga. Babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya Thomas White ya ce ana cikin mummunan yanayi a kudancin Gaza. A cewarsa fetur na kwana 3 kawai ya rage a asibitoci da kuma wajen tace ruwan sha. Isra'ila ta ce ba za ta bari a shigar da fetur ba saboda Hamas ce ke da iko da yankin. Tsohon jakadan Amurka a Isra'ila ya ce gwamnatin Biden na son taimakawa Falasɗinawa a Gaza. Ya ce mun damu matuƙa game da mutuwar Falasɗinawan da basu ji ba basu gani ba da kuma waɗanda za su mutu a nan gaba. Kuma Hamas bata damu ba. Sam 'yan Hamas basu damu ba. Dakarun Isra'ila sun ce sun samu damar kutsa kai cikin zirin Gaza a ƙoƙarin su na soma kai hari ta ƙasa. Kakakin sojin Isra'ila ya ce an kashe soja ɗaya sakamakon harin roka da Hamas ta kai. Firaministan Falastin Mohammed Shtayyeh ya yi Allah wadai da shirin Isra'ila na kai hari ta ƙasa a Gaza.
إن ما نسمعه على لسان قادة دولة الاحتلال من تحضير
Ya ce abin da muke ji daga shugabannin ƙasar da ta mamaye mu shine suna shirin kai hari ta ƙasa. Kuma hakan na nufin cewa za su ƙara aikata laifuka da kuma ƙara raba mutane da muhallinsu da kuma kashe mutane. Isra'ila dai na ƙoƙarin kutsawa Gaza ne domin samun bayanai game da mutane fiye da 200 da aka yi garkuwa da su a Gaza. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kotun Kolin Najeriya ta soma sauraron karar zaɓen da ake kalubalantar nasarar shugaba Bola Tinubu a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a farkon wannan shekarar. Manyan 'yan adawa Atiku Abubakar da Peter Obi ne suka shigar da ƙarar, suna kira ga kotun ta soke nasarar Tinubu. 'Yan adawar sun yi zargin cewa an tafka maguɗi a zaɓen da ya gudana a watan Fabrairu. Shi dai ɗan takarar PDP Atiku Abubakar ya ce zai shigar da sabbin hujjoji ga kotun kolin, musamman kan abin da ya shafi takardun karatun Bola Tinubu. Kotun kolin Pakistan ta ce shari'ar da ake yi wa farar hula a kotun soji ta saba wa dokar ƙasar. Alƙalan sun ce shari'ar da ake yi wa mutanen da aka kama bayan tsare tsohon Firaministan Imran Khan a watan Mayu bai dace ba. Mutane 202 ne suke fuskantar shari'a sakamakon harin da aka kai a gidajen sojoji lokacin zanga-zangar. Kotun kolin ta bayar da umarnin a mayar da dukkan shari'un daga kotun soji zuwa na farar hula. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Mai shanu yanzu kuma sai fagen rahotanni. Isra'ila ta ci gaba da yin lugudan wuta a zirin Gaza da kudancin yankin da aka umarci Falasɗinawa su koma. Al'amarin da ya sa wasu fararen hula suka koma arewaci sakamakon ƙarancin abinci da ruwa da kuma fargaba. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
A yayin da mutane kusan rabin miliyan suka rasa matsugunansu a Gaza, fargaba na karuwa game da shiga hali na jin kai. A cikin ƙarshen mako ne aka amince da manyan motoci fiye da 30 ɗauke da kayan abinci da ruwan sha da magunguna wucewa ta mashigin Rafa na ƙasar Masar. Babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira hakan a matsayin alamu mai cike da fata, amma ya ce ana tsananin buƙatar fiye da haka.
Wata mai magana da yawun hukumar kula da ayyukan agaji ga yankin Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNRWA, Juliette Touma, ta shaidawa BBC cewa muddin babu makamashi, ayyuka za su gamu da cikas.
We need it for our cars, we need it for the trucks to be able to distribute those supplies.
Ta ce muna buƙatar shi ga motocinmu, muna buƙatar shi ga manyan motoci don su iya jigilar rarraba waɗannan kayan agaji. Kana kuma gidajen gasa burodi ma na buƙata, saboda burodi ya zama wani abinci ɗaya tal ga mutane a Gaza. Kana tashar tacewa da samar da ruwan sha ma na buƙatar shi. Asibitoci da kayan aikin su ma na buƙata. Don haka muna buƙatar makamashi saboda dalilai na jin ƙai, kuma muna buƙata ne a yanzu saboda muddin ba mu samu ba, za mu iya rufe ayyukanmu nan da kwanaki kaɗan. Kuma a fannin gudanar da gagarumin aiki, mu ne akan gaba a fagen samar da agajin jin ƙai a ƙasa a yankin zirin Gaza.
On the ground in the Gaza Strip.
Hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wacce ita ce mafi girma da ke taimakawa Falasɗinawa a Gaza, ta kuma ce ana buƙatar ɗaruruwan manyan motoci ɗauke da kayan agaji a kullum a maimakon gwammai kaɗan da aka amince su wuce. Yanzu haka kwamba uku ta motocin kayan agajin ta wuce ta mashigin Rafa daga ƙasar Masar akan hanyar su ta zuwa Gaza. Kayan agajin dai sun fara isa a ranar Asabar. Shugaban ƙungiyar Tarayyar Turai EU mai kula da manufofin ƙasashen waje Joseph Borrell ya shiga cikin masu kiraye-kirayen da a dakatar da faɗan da ake gwabzawa don bayar da damar shiga da kayan agaji cikin Gaza. Ya kuma ce za a tattauna game da hakan a wani taron ministocin harkokin waje a Luxembourg a yau.
An gaida Bilkisu Babangida. Za mu je Afirka ta Kudu, inda jam'iyyar Economic Freedom Fighters, wacce ita ce jam'iyya ta uku mafi girma a ƙasar ta Afirka ta Kudu, ta gudanar da zanga-zanga a wajen ofishin jakadancin Isra'ila da ke Pretoria, babban birnin ƙasar. Jam'iyyar ta yi tattakin ne domin nuna goyon baya ga Falasɗinawan da ke zirin Gaza. Ga Raliya Zubairu da ƙarin bayani.
Jagoran jam'iyyar Economic Freedom Fighters, Julius Malema, ya sake yin kira da a rufe ofishin jakadancin Isra'ila da ke ƙasar Afirka ta Kudu, inda ya bayyana gwamnatin Isra'ilar a matsayin gwamnatin 'yan daba da 'yan ta'adda wadda ba ta mutunta bil'adama. Mr. Malema ɗin ya yi kira ga masu sayar da kayayyaki da su cire kayayyakin da ake shigo da su cikin ƙasar daga Isra'ilar daga shagunansu nan da ƙarshen watan Oktoba. Ya yi ikirarin cewa za su cire waɗannan kayayyaki da kansu idan masu shaguna ba su yi hakan ba, saboda a cewarsa ba sa son kayayyakin da aka yi a Isra'ila a cikin ƙasarsu. Ko a ranar Juma'a da ta gabata ma sai da jam'iyyar ANC mai mulki ta gudanar da zanga-zanga a wajen ofishin jakadancin Isra'ilar. Mataimakiyar sakatare janar na jam'iyyar ta ANC, Nomvula Mokonyane, ta yi kira ga 'yan ƙasar Afirka ta Kudu da su ƙauracewa kayayyakin ƙasar Isra'ila domin nuna goyon baya ga Falisɗinawa. Madam Mokonyane ta kuma nanata kiraye-kirayen da Afirka ta Kudu ta yi na a tsagaita buɗe wuta cikin gaggawa game da tashin hankalin da ake fuskanta a zirin Gaza.
An gaishe da Raliya Zubairu. Yanzu kuma sai Najeriya, inda akalla mutane takwas suka mutu yayin da wasu 12 suka jikkata bayan an yi awon gaba da wasu mutane biyar sakamakon wani hari da wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka kai daren jiya a ƙaramar hukumar mulki ta Ɗan Musa da ke jihar Katsina. Haka ma a ranar Asabar wasu 'yan bindigar suka kai farmaki ƙauyen Kanzana da ke ƙaramar hukumar mulki ta Bunza a jihar Kebbi. Zubairu Ahmad Kasarawa ya haɗa mana rahoto.
Waɗannan 'yan bindiga sun farwa mazauna ƙaramar hukumar mulki ta Ɗan Musa a jihar Katsina, inda suka kashe akalla mutum takwas tare da jikkata ƙarin wasu da dama. Alhaji Lawal mai iyali Dan Musa na daga cikin waɗanda 'yan bindigar suka kashe wa 'yan uwa, kuma ya shaidi hakan har ma ga abin da ya bayyana min.
Jiya ƙarfe 7 da wani abu mun yi sallar isha'i 8 saura. Mun fito daga sallar isha'i kenan, ai sai gari ko ina bindiga ko ina. To kowa sai dai shiga gida. Muna nan muna ta dai jurayen abin mun shiga gidajen mu mun rufe. Kawai sai aka ce mani har da Dauda shi ma an kashe shi.
Matashi ne ko kuma magidanci ne?
Magidanci ne sosai, 'ya'yan shi 20, matan shi biyu. Ya yi kantoman karamar hukumar Musa, ya yi kansila a karamar hukumar Musa, bai za kansila.
Lokacin da su waɗannan 'yan bindiga suka shigo suka kawo muku wannan harin, akwai wani ɗauki da kuka samu daga jami'an tsaro?
Gaskiya an samu, dan in banda ɗaukin da aka samu tsakani da Allah da ɓannar da za su yi wannan mutane, Allah kaɗai san iyakarta. Saboda sun shigo garin da yawa. Sun kashe mutane, sun ɗau mutane, kuma wasu ma na asibiti.
Can ma a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, rahotanni sun ce wasu gungun mahara sun shiga ƙauyen Kanzana da ke ƙaramar hukumar